Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za dai ku ji irin yadda 'yan tada ƙayan baya ta 'yan haramun suka kashe wasu jami'an zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar na Borno. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin mummunar kisan da 'yan tada ƙayan baya suka yi a jihar Kwara na kashe mutane akalla ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai, sai da suka kashe mutum sama da mutum 170. Sannan kuma an bayyana akan cewa ashe suna amfani har da sauran kiran sallah a masallaci, ga duk wanda ya zo masallacin sai su kashe shi. Duk da irin mummunar kisan da aka yi wa al'ummar yankin jihar Kwara mutum 170, har yanzu Amurka tana ta maganganu ne akan cewa ana ci gaba da kashe Kiristoci a Najeriya. A halin gashi nan a cikin satin nan an kashe sama da musulmai mutum 200, banda wanda aka kashe 170 a yankin jihar Kwara, amma Amurka ba ta yi magana akan cewa musulmai ke kashewa ba. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda a gefe guda kuma shugaban ƙasar Najeriya ya kaɗu da kuma ya nuna damuwarsa matuƙa akan irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke gurguta tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai a gefe guda kuma za ku ƙara jin irin yadda Amurka ta sako madugun ɗarikar Kwankwasiya, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a gaba akan cewa dole dole shi ma sai an sanya masa wasu takunkumi akan yana da hannu gurin gallazawa Kiristoci a Najeriya. Sai dai maganar kashe Kiristoci dai yana ci gaba ne da ƙara tayarwa da musulman Najeriya hankali akan cewa ya za a yi su kusan kullum su ake kashewa, amma kuma Amurka ta ringa nuna akan cewa Kiristoci ake kashewa. Ku dai kawai masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Lamarin ta'addancin tsaro yana ci gaba ne da ƙara dabaibaye arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda babban abin tashin hankali shine irin yadda ƙasar ta Najeriya ake ci gaba da ƙara nuna halin kin kula akan irin mutanen da ake kashewa, musamman ma arewaci. Domin a yanzu haka fa halin da ake ciki an kashe mutane akalla, wasu sun ce mutum 170, wasu kuma sun ce mutum 200 a yankin jihar Kwara. Amma kuma kaga ƙasar ta Najeriya ana ci gaba ne da gudanar da harkoki. Ko shin ko don wannan al'amari a arewacin Najeriya ya faru? A'a, ko don shin musulmai aka kashe shi yasa dai ƙasar bata ɗauka ba? Inda a halin da ake ciki sama da mutum 170 ne suka rasa rayukan sakamakon wani mummunar farmaki da 'yan tada ƙayan baya suka kai a ƙauyen Wuro da a yankin ƙaramar hukumar Kaiama a nan jihar ta Kwara da ke tsakiyar arewacin ƙasar ta Najeriya. Harin wanda ya zumto hari na bazata, inda 'yan tada ƙayan bayan suka shigo ƙauyukan, inda suka yi ƙawanya tare kuma da buɗe wa mutane wuta. Wasu sun bayyana kan cewa 'yan tada ƙayan bayan hatta masallaci suka je suna kiran sallah, duk wanda ya garzayo zuwa masallacin nan ma a buɗe masa wuta. Wanda a halin da ake ciki dai gagarumin tashin hankali ya janyo har gwamnatin jihar Kogi ta sanar da rufe wasu zaɓaɓɓun kasuwanni da tashoshin mota a sassan Kogi ta Yamma. Wannan mataki wanda na ɗan lokaci ne an ɗauke shi ne domin gudanar da gagarumin aikin tsaro na fatattakar 'yan tada ƙayan baya. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo ne ya fitar da sanarwar a ranar Lahadi. Ya bayyana cewa aikin yana gudana ne tare da haɗin gwiwar ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, wato Nuhu Ribadu. Matakin rufewar yana da nufin yanke hanyoyin samun abinci da sauran kayan buƙata ga 'yan bindiga da masu aikata laifuka. Hakan zai hana masu bayar da bayanan sirri, informer, damar tura wa ɓata garin tallafi yayin da jami'an tsaro ke gudanar da aiki. Wannan umarni ya shafi yankuna daban-daban a cikin ƙananan hukumomi bakwai na gundumar Kogi ta Yamma kamar haka: Akwai Lokoja, an rufe Oshogoshoko, Jagura, Ogbagbon, Agbaja, Atsawa, Obajana, Apata, Abugi, Amomi, Ebe da kuma Budon. A Kabba, Bunu, an rufe Ike Bunu, Ofere, Ayide, Oke, Ofin, Agbadu, Bunu, Okebundu da sauran yankunan Bunu. Haka a yankin Yagba West da kuma yankin Yagba East, sai kuma a Kogi, Koton Ƙarfe, nan ma an rufe kasuwanni da dama. Sai kuma a Mobaburu, sai kuma a Ijomu, nan ma da an rufe wasu kasuwanni da dama. Gwamnatin ta da cewa an rufe kasuwanni ne da tashoshin motar ne na ɗan gajeren lokaci domin cin nasarar wannan aiki, cewar sanarwar da aka wallafa a shafin gwamnati na yanar gizo. Kwamishinan ya ba da tabbacin cewa za a sake buɗe dukkan kasuwanni da zaran jami'an tsaro sun kammala kakkaɓe ɓata garin.
An ɗauki wannan mataki ne sakamakon fargabar tsaro da ke ƙaruwa a sassan jihar Kogi da sauran jihohin tsakiyar Najeriya. Gwamnati ta nemi mazauna yankuna da abin ya shafa da su kwantar da hankalinsu tare da bawa jami'an tsaro haɗin kai. Tarin mutanen da aka kashe a yankin jihar Kogi ya gagaru, wanda wasu sun kiyasta akan cewa akalla sama da mutum, wasu sun ce akalla sama da mutum 170, wasu kuma sun ce mutum kusan 200 ne dai suka mutu, kuma yawancinsu dai duka musulmai ne. To amma babban abin da ke ƙara cewa al'umma tuwo a ƙwarya shine duk da irin kisan musulmai da kisan kiyashi da kisan kare dangi da ake yi wa musulmai, amma kuma sai ka ji ƙasashen duniya irin su Amurka suna magana akan cewa ai Kiristoci ake wa kisan kare dangi a Najeriya. Domin fa halin da ake ciki ma, in ba ku manta ba, bam ya tarwatse a masallacin Juma'a, an rasa rayuka sama da kusan musulmai 31 ne su ma dai suka mutu, da kuma irin wasu abubuwa da suke ci gaba da ƙara afkuwa a arewacin ƙasar ta Najeriya. A yanzu dai dubbannin al'umma ne da ke ci gaba da yin tir da Allah wadai da irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da kashe su babu gaira babu dalili. Sai dai kuma dai an bayyana akan cewa gwamna ya hana Kashin Shatima ziyarar ƙauyen da aka hallaka musulmai 170. Gwamnatin jihar Kwara ta sha suka bayan da ake zargin da ta hana mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ziyarar al'ummar Wuro. Wuro nan ne garin da ke ƙaramar hukumar Kaiama, inda aka kashe sama da mutum 170 a wani mummunan harin 'yan tada ƙayan baya ta 'yan haramun. Gwamnatin jihar Kwara ta tabbatar a shafin Facebook cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya isa Ilorin domin ta'aziyya kan harin 'yan ta'addan. Majiyoyi daga fadar gwamnatin jihar Kwara sun shaidawa cewa gwamna Abdulrahman Abdulrazak ya yaudari Shatima ta hanyar bayyana masa cewa tafiyar zuwa Wuro ta yi tsawo sosai kuma ba zai iya dawowa Ilorin a rana guda ba. Sai dai majiyoyi sun ce wannan bayani ba gaskiya ba ne, illa kawai an yi amfani da shi ne don ɓoye mummunan yanayin hanyoyin da ke kaiwa yankin, wanda ke cikin wani hali na lalacewa. Rahotanni sun nuna cewa domin isa Kaiama daga Ilorin, dole ne matafiya su bi ta Ibedi ta Kishi a jihar Oyo, su shiga Baruten kafin su isa Kaiama, inda kusan dukkan hanyoyin ke cikin lalacewa da kuma fargabar matsalar tsaro. Majiyar ta gwamnati ta bayyana Sahara Reporters takaicinta irin tashin hankalin, tana mai cewa wannan mataki ya hana iyalan da ke jimami damar ganin mataimakin shugaban ƙasa yankinsu da bala'i ya rutsa da su. Majiyar ta ce maimakon a bar Kashin Shatima ya ziyarci Wuro inda aka kashe jama'a, sai aka tara wasu wakilan al'umma aka ce su za su zo Ilorin su gana da shi a can. Inda mutane na ganin cewa irin waɗannan abubuwa ma za su iya ƙara haifar da matsalar tsaro. Ta yaya za a ce ba za a bar shugabanni su ringa kutsawa suna kai ziyarori irin gurin da al'umma suke ba, domin su je su ringa gane wa idonsu irin halin tashin hankali da al'ummomin yankunan su suke ciki? Sai dai kuma wani ɓangare guda kuma, dakarun sojin Najeriya na rundunar Operation Haɗin Kai sun yi arangama da 'yan tada ƙayan bayan ISWAP a jihar Borno. Dakarun haɗin gwiwa na rundunar Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan tada ƙayan baya a yankin jihar Borno. Dakarun sojojin sun hallaka 'yan ta'adda mutum 16 a hanyar Gidan Kaji da ke kan titin Maiduguri zuwa Damboa a nan jihar Borno da ke gabashin ƙasar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na hedkwatar da dakarun haɗin gwiwa na Arewa maso Gabas, Laftanar Kanar Sani Uba, ya fitar ranar Talata 10 ga watan Fabrairu a shafin X. Haka kuma a dakarun sun ƙwace kekuna fiye da 20 da ɗimbin kayayyaki, makamai da sauran kayan masarufi waɗanda ake amfani da su. Laftanar Kanar Sani Uba ya bayyana cewa an ceto mutane 11 da aka yi garkuwa da su a wurare daban-daban. Ya ƙara da cewa an kama wasu mutanen da ake zargi da kaiwa ƙungiyar 'yan tada ƙayan bayan kayayyaki, waɗanda suke jigilar ɗimbin ƙwayoyi da nufin kaiwa 'yan ta'addan a kewayen yankin Bukarti. Sanarwar ta ci gaba da cewa a ranar 5 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 gab da tsakar dare, 'yan ta'addan ISWAP sun kai wani hari da bai yi nasara ba a sansanin sojoji da ke Auno. Dakarun sashe na ɗaya sun fatattaki maharan ta hanyar amfani da dabarun yaƙi masu tsari. Biyo bayan wannan nasara, a ranar 9 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, dakarun tare da haɗin gwiwar dakarun sa-kai sun ƙaddamar da harin ramuwar gayya a hanyar Komala da ke ƙaramar hukumar Konduga a jihar Borno. Dakaru sun bi sahun 'yan ta'addan da suka gudu har zuwa yankin Gidan Kaji, inda suka kashe 'yan ta'adda mutum 16, yayin da wasu da dama suka tsere da munanan raunuka a jikinsu.